Haka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro wanda ya saba zuwa muku a wannan lokaci a wannan kafa ta Progress FM mita 97.3 a garin Gombe, wadda kuma kuke kallon mu a talabijin. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. A yanzu kamar yadda masu kallo ke gani, malam ya kimtsa ya samu wuri ya zauna a zauren nasa domin ɗorawa akan inda aka tsaya a makon da ya gabata, ci gaba da ilmantarwa da faɗakarwa da kuma warkar da cututtuka na mutane dangane da abun da ya dame su na zukatansu, na abun da ya shafi maganar addini da kuma rayuwa. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda aka saba da mun buɗe mukan ba da wasu ‘yan daƙiƙa malami mana matashiya inda muke sauraron kalamai na ilimi na hikima, wadda kamar yadda nake faɗi kullum da mun yi amfani da su za mu samu rabauta kuma mu samu gwaggwaɓan lada, mu samu kyakkyawar makoma kamar yadda abin yake a rubuce. Akramakallahu, da me za mu buɗe shirin yau?
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To kamar yadda ka ambata a wajen gabatar su cewa abubuwa da ake badawa na fa'idoji idan za a buɗe shirin, musamman abin da ya shafi zuciya, don muna so mu ɗan yi tsokaci abin da zai gyara zukata. To sai dai abubuwan suna da ɗan yawa, domin daidai daidai akwai kamar abubuwa wajen guda 20 waɗanda malamai magabata sun kalle su a matsayin suna kawo sanadiyyar gyaran zuciyar ɗan adam. Abin da ya sa za mu faɗi wannan, satin da ya gabata mun yi magana a kan wasu abubuwa da rayuwa take shiga cikinsu, kuma abubuwa suna ta ƙara kamar harhaɗewa da tsanani. Zukata ne ya kamata su zamanto suna da kyau. Abu na farko da malamai suka ce abin da ke kyautata zuciyar ɗan adam shi ne ya rungumi karanta Alƙur'ani. Wato karatun Alƙur'ani yana sa zuciya ta yi kyawu, zamanto tana da alaƙa da Ubangiji, kyakkyawar alaƙa. Abu na biyu shi ne suka ce taƙalilul akli, wato shi ne mutum ya rinƙa karanta cin abinci, zuciyarsa tana samun nagartuwa, ba za ta ƙeƙashe ba, ta zamanto ba ta da tausayi. Kamar yadda yanzu ake kallon rashin tausayi da ake nuna wa mutane a fili, sai yadda al'amura suke zamantuwa. Malam Bakar, tsakani da Allah akwai kamar alamar ƙeƙasar zuciya daga waɗanda suke jagorancin al'umma, domin ta ya za a yi mutum da kuɗinsa ana ba shi bashi, da kuɗinsa ya rasa abin da zai ci, kuma an ƙi a ba shi tsohon kuɗin, an ƙi a ba shi sabon. Masu mulkin nan su ji tsoron Allah, na rantse da Allah za mu gamu a Allah duk gaba ɗaya, Allah zai tsaida mu. Abu na uku suka ce abin da ke sa zuciya ta yi sanyi shine ƙiyamun laili, tsayuwar dare. Mutum ya rinƙa samun lokaci yana sallah ko da raka'a biyu ne a cikin dare, yana ba da lafiya a jiki, yana sa zuciya ta zamanto saliha, yana kawar da cututtukan jikin ɗan adam, tana kore shaiɗan, sannan tana ba da lada. Abu na huɗu shine addu'a, wato mutum ya yawaita kai ma kansa addu'a kamar yadda Annabi yake yi, yana cewa ya musarrifal qulub sabbit qalbi ala ta'atika, ya Allah mai juya zukata ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. To idan Annabi zai yi addu'a akan Allah ya canza ya gyara masa zuciyarsa yadda shi, ai mu ne muka fi cancanta wannan. Abu na biyar shine mujalasatu salihai, wato zama da mutane nagartattu. Ka rinƙa zama da bayin Allah salihai waɗanda kasancewa waliyan Allah ne, bayin Allah ne, nagartattu ne, masu aikata aiki na gari, wannan yana taimakawa wajen samun gyaruwar zuciya. Abu na shida suka ce shine asumtu lima la ya'ni, wato shine mutum ya rinƙa shiru akan abin da ba shi da amfani. Abin da ba zai amfane ka ba kar ka yi magana a kansa, amma idan abu zai amfani al'umma, zai amfane ka, to ka yi magana a kansa, wannan daidai ne. Sannan abu na bakwai shine albu'udu an ahlil wato fisk, mutum ya rinƙa nisantan fasikan mutane waɗanda ba su da aiki sai zalunci, sai fasikanci.
An gane, sai a zazzaɓar mutane ko da mulki ko da ilimi ko da dukiya. Abu na takwas shine aklul halal, wato cin abin da yake na halal yana gyara zuciyar ɗan adam ta zamanto nagartacciyar wato zuciya. Abu na tara ijtinabul munkar, shine nisantar abubuwan da Allah ya hana, abubuwan ƙi mutum ya nisance su. Dukkan wani abu da ka sani wanda Allah baya son sa, in za ka nisance shi Allah zai gyara maka zuciyarka ya zamanto salihar zuciya. Abu na 10 suka ce shine igtinamul awqati bil manafi'i min al aqwali wal af'al. Duk lokacin da ka samu kanka ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ribanci wannan lokacin da wani abun da zai amfane ka a rayuwa. Kada ka yi abun da ba zai amfane ka ba. Yanzu misali a ce mutum ya samu time sai ya kama lido ko ya kama karta. Na san duk waɗannan ba a samun kuɗi a cikin su, ba wani abun da zai amfane ka illa kawai abu ne wanda zai cinye maka lokaci, ya ɓata maka lokaci kuma ba zai amfane ka ba.
Ɓata lokaci.
Saboda haka suke ganin gyaruwar zuciyar ɗan adam ya yi amfani da lokutansa wajen samun kyautatuwar wato ayyuka da cin ribar lokacinsa. Abu na 11 shine al-iksaru min as-siyam, yawaita yin azumi. Ga mutumin da yake da lafiya, lafiyayyen mutum ne, in yana yawanta azumi zuciyarsa tana kyau, jikinsa yana kyau, nagartarsa za ta zamanto nagartacciya. Abu na 12 shine al-khulwatu bin nafsi wa muhasabatuha, wato ka rinƙa zama tsam da zuciyarka. Abun nan da kai mai amfaninsa, kai mata hisabi. In tana sha'awar ka yi sata ka hana ta, tana sha'awar ka yi mugu ka hana ta, in tana sha'awar ka yi ka saci dukiyar mutane to ka hana ta, ka mata hisabi, ka nuna cewa dole ne a saka ta babin hisabi, ta yi haƙuri, saboda in ka biye mata za ta iya halakar da ɗan adam ita zuciya. Abu na 13 shine al-ilmu bi anna Allah muttali'un, mutum kullum ya zama yana tsaye ya san cewa Allah yana kallon sa a duk abin da zai yi. Sawa'un magana za ka yi da matar wani, ko magana za ka yi da wani abu, ko wani abu za ka aikata, ko neman kuɗi za ka shiga, ko ma menene, ka rinƙa gaya ma zuciyarka cewa Allah yana kallon ka, ba za ka iya ɓuya ka masa abin da ba shi kenan ba. Wannan zai gyara maka zuciya. Abu na 14 shine birrul walidai, biyayya ga iyaye yana kawo kyautatuwar zuciya. Wanda yake kyautata ma iyayensa to za ka ga zuciyarsa salin alin lafiyayya ce ba tare da wasu cututtuka na zunubai da za su same ta ba. Abu na 15 shine as-sadaqa, wato yawaita yin sadaka. Wato yanzu ban san ma ya za a yi sadaka ba, don jiya wani mai bara ya zo na ce masa to ka ga yanzu kai baka da POS ko ba dama a maka transfer, sannan ba ni ba da kuɗi a hannuna, ya za a yi? Kaga matsala mana. Yanzu sadaka ma in za ka yi, ban sani ba ko masu bara nan gaba za a musu POS su ma su rinƙa yawo da POS saboda a yi musu transfer.
Lamarin da ya yi nisa kawai.
Lamari ya yi nisa, gwamnati ta tunzura mutane. Duk wannan laifin gwamnati ne. Ni kawai abin da na ɗauka laifin gwamnati ne don ita ta cusa mutane cikin wannan hali. Saboda kamar yadda na faɗa a wancan karon, kuɗin nan da ake ta magana sai an tsaida amfani da su. Ba su yi magana suka ce za su tada gobara a Najeriya balle a ce dole sai an rabu da su. Kaga ba wannan, ba wani bala'i da suka yi barazanar cewa za su tayar wa mutane. To mene? Sannan mutanen ƙasan ba su ce sun gaji da kuɗin ba. Suna ma buƙatar su ne.
Balle a ce su suka nemi a canza.
Balle a ce su suka nemi a canza. To ni na rasa ma kan wannan abu. Kuma wai gwamnatin demokuraɗiyya ce wacce take cewa sai abin da al'umma take so wai za ta yi.
Mutane suke so.
Yanzu ga duk mutane ba sa so, amma ga shi mutum biyu ko uku sun ƙe ƙasa ƙasa kuma sai sun yi.
Ana yi. Ana yi.
In suka yadda suka ƙe ƙasa ƙasa, in Allah ya ƙe ƙasa musu ƙasa haka za su sha wahala. Wallahi tallahi, domin kuma Allah zai bi kadunmu. Na rantse da Allah ba zai ƙyale su ba, Allah sai ya bi kadunmu. Duk cutar da mu da suka yi, wallahi Allah zai bi kadunmu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Abu na 16 shine ziyaratul marid. Yana gyara zuciya ka ziyarci mara lafiya ka ga yadda yake fama wahala da ciwo da komai, yana sa zuciyar ɗan adam ta sare, ta zamanto zuciya ce ta kama aiki na gari. Abu na 17 shine al-muhafazatu ala salawat. Kiyaye sallah yana sa zuciyar ɗan adam ta yi kyawu, tun da dama sallah Allah ya ce mata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana munanan ayyuka. Don haka yawan yin ta yana sa zuciya ta yi kyawu, ta yi laushi. Abu na 18 shine at-tafakkuru fi makhluqat. Mutum ya rinƙa tunani cikin halittar Ubangiji. Wata halittar in ka ganta dole ka wa'azantu. Dole ne. Ko kallon rana kake ka san akwai mai ita, ko kallon sama kake ka san akwai mai ita, ka kalli ƙasa yadda Allah ya shimfiɗa ta ka san akwai mai ita.
Sannan akwai wasu halittu da za ka gansu suna tafiya a sunkuye, suna wane ne, duka waɗannan abubuwa suna sa zuciyar ɗan adam ta sare, ya zamanto masu tausayi. Abu na 19 shine ziyaratul qubur, ziyartar makabarta. Haka kawai mutum ya fita ya je ya kalli bayin Allah ne wanda da suke sa sutura, suke hawa motoci, suke hawa jiragen sama, suke da gidaje, suke kwanciya akan kantama kantaman gadaje, suna da mata, suna cin abin da duk suke so, yanzu ga su su ne a cikin ƙasa. Ka yi magana ba za su ji ba, ka nemi ka gana da mutum ba za ka gan shi ba. Wannan yana iya sa zuciya ta sare, ta zamanto cewa salihar baiwa zuciya ce, kai ma ƙarshen ka nan za ka zo. To sai abu na 20 shine an-nazru fi awaqibil wato zalama wa dugat wal mufsidun. Wannan na ƙarshen shine wato mutum ya kalli ƙarshen waɗanda suke zalunci a bayan ƙasa. A yanzu gwamnatoci da yawa sun wuce, Malam Bakar, an yi gwamnatoci iri daban-daban, ya suka ƙare? Akwai wanda an yanke musu hukuncin gidan kurkuku, ko akwai waɗanda suka yi shugabancin ƙasa aka rataye su, kuma a cikin ƙasarsu aka rataye, aka yi musu hukuncin kisa. Me ya alfaharin ka yanzu dan kana mulki ka zalunci mutane? Me ya gadarar ka yanzu dan kana mulki da zaka zalunci mutane? Ka yi kallon ƙarshen al'amura irin ƴan uwanka abin da ya same su. Wasu gwamnatocin sun yi mulki sun tafi amma sun ƙare a kotu kuma da ɗauri. Wasu masu mulkin sun mulki ƙasa amma sun ƙare da ɗauri. Shekara da shekaru mutum yana gidan kurkuku. Wasu kuma sun ƙare ma da a rataye su ne. So mai mulki ya rinka tsayawa ya kalli ƙarshen al'amura. Yaya ƙarshen azzalumai gwamnatoci yadda suka ƙare. Ya ga dai Fir'auna ya yi mulki amma a ruwa ya mutu. Namaruzu ya yi mulki amma dai ga yadda ya dawo. Duk idan ka kalli waɗannan abubuwa za su zame maka wa'azi. Kuma in tsabar girman kai kake ji da taurin kai, to ka kalli dugat waɗanda suka yi girman kai, allazina ɗagaw fil bilad, waɗanda Allah ya ce sun yi girman kai a cikin garuruwa na saboda mulkin da na ba su. Waɗannan ka kalle su, su ya suka ƙare? Yanzu tarihi ake baka. Ubangiji ya ce wa Allahum ahadis, wallahi zance muka bai da su. Iri na in zai yi magana ko irin ka za ka yi magana, sun zama ahadis, labari ake sai a ce fa lokaci kaza an yi wani, lokaci kaza an yi wani. Mutum jiniya tana haukata shi, yana ganin kamar ba zai sauka ba. Akwai lokacin da zai zo bakin cross ɗin nan sai ya tsaya ya jira wani ya wuce. Lokacin yana zuwa.
Ko ya kunna rediyo ya ji an ce gwamna kaza ko shugaban ƙasa kaza ya ji ba sunan shi.
Ko ya kunna rediyo ya ji an ce kaza. Duk wannan lokacin yana zuwa. Saboda haka kada girman kanka ya sa ka ka zalunci talakawanka. Girman kanka ya sa ka ɗagawa, kana jin kai kai ne, kai kaza ne, kai ba a isa a ce ma kaza ba. Kada ka yarda da wannan. Akwai waɗanda suka riga ka sun wuce. Sannan mutum ya kalli al-mufsidu, mabarnata a bayan ƙasa, ya Allah ya ƙare da su. Akwai waɗanda aikin su barna, kashe mutane, zaluntar mutane, an gane, sata da ƙwace kayan mutane da zaluntar su, duka sun yi mufsidu ne, barna suka yi ta yi a bayan ƙasa, amma ya aka kare su? Waɗannan abubuwa in kana tuna su zai sa zuciyarka ta zamanto saliha, ko kuma cewa ni kai ba kowa ba ne. Ire-iren waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ake so zuciya kullum ta kalla, ta yi abubuwan da ya kamata a yi. So a ji tausayin mutane, a rangwanta wa mutane daga irin halin da mutane suke ciki a yanzu. Yanzu al'umma tana buƙatar taimako. Malam Abubakar, wani da kuɗinsa, wata mata ta zo tana kuka, tana da kuɗin akawun ba ta samu ba. Ko satin da ya wuce na bi bankuna, na zagaya, na ga yadda talakawa suke shan wahala. Anya yanzu masu mulkin nan ba za su kalli wannan al'ummar ba. Yanzu masu mulkin nan ba za su juyo su kalli al'ummar nan ba. Talakawa wannan, Malam Abubakar, akwai wanda suka ba mu wannan mulkin ma gudunmawar kuɗi, kamar yadda muke jin ana faɗa. Akwai waɗanda sun yi tafiya da nisa, akwai wasu sun mutu saboda murna, amma dai ga yadda aka kawo. Ko da yake dai da an ce jiki magayi, to jikin yana gayawa yanzu, kowa yana ji. Wataƙila ina jin karin magana ne sai yanzu ake fito da ita. Da can an faɗe ta mutane ba su iya ganewa ba, amma fa yanzu kan sun gane. Yanzu kowa ya gane ashe dama habaici ake. To ya abu. Allah ka cece mu.
Amin. Amin.
Allah ya sauke.
Amin, Allah saka da alkhairi. Da wannan kalamai kuma za mu tafi gare ku kai tsaye akan lambar da kuka saba kira.
08028111738 ga wanda ke sauraron mu a rediyo kenan ko kuma wanda ke kallon mu a talabijin, za ku iya kiran lambar wayar da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku domin yin tambaya a cikin shirin na wannan lokaci. Bari mu je masu kiran kai tsaye. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar Yahaya ko da Adamu Muhammad da Sara, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Yawa, to mai magana dai Alhaji Adamu Mai Shago daga Tafsiri a nan karamar hukumar Dukwana fadar jihar Gombe nake kallon.
To muna godiya, a ina tambayar ka?
Yawa malam, Allah ya ƙara maka basira kuma Allah ya ƙara gidan zuwan Progress ɗaukaka.
Amin malam.
Har ga
Amin.
Amin.
Allah malam, kana mana faɗakarwa sosai sosai a wannan gida mai albarka, kuma mutane suna jin daɗi sosai. Da malam na zan yi da saƙon godiya na abokina wanda muka yi magana a kan mai da sigari.
Mai sai da me?
Muna tare?
Muna jin ka.
Yawa, da ke nan yaran nan mun yi program ne sai yana sauraron mu yana jin mu, daga baya sai nan bai shi da 30 ba. Da ke nan sai na ji da abun da kai da malam kuke dai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, da shi ba da yau ba zai ƙara sai da wannan abun ba. Da kullum ina ƙoƙarin shi ko Allah bai yi ba sai yau.
Allah sarki. Eh, ƙwarai na tuna na tuna.
To malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin.
Amin, muna godiya.
Wanda aka sa mana wannan gida mai albarka kuma Allah ya saka maka da alkhairi, na gode.
Muna godiya.
Amin.
Amin, Allah ya muku albarka.
Mai magana Alhaji Alai Mai Shago daga Obosi a nan karamar hukumar Doka da jihar Gombe, na gode, a tashi lafiya malam.
Amin. Muna godiya da wannan shaida da kuma amin.
Muna godiya mu ma, Allah ya muku albarka.
Muna godiya. Madalla, muna godiya.
Eh, okay, ni ban gane.
Muna godiya. Wanda wani kwanaki da ya yi tambaya akan maganan sai da abubuwan maye ko su taba haka, da ya ce to ya ce shi ma wanda yake sayarwa ɗin ya ji faɗakarwar da aka yi kuma ya daina.
Okay. Okay. Oh, alhamdulillah.
Ya tuba, ya ce ya daina.
To Allah Ubangiji ya shirya mu.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya canza musu, ya ƙara musu albarka.
Amin. Amin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Abubakar Yahaya, barka da aiki.
Muna godiya, barka dai.
Ina wa Malam Ibrahim Dokoro, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Sunana Adamu ne ba Ibrahim ba ne.
Malam Adamu Dokoro, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, ruwa maka
Iya.
Amin.
Yawa. Amin.
asiri yanda kake yi mana a Gombe State da Najeriya, wannan Allah Ubangiji ya kara mana irin ka a Najeriya.
Amin.
Amin, amin, muna godiya.
Amin.
Sunana Abubakar Baban da Jarkwame, ina kiran ku daga bakin kasuwan Jarkwame.
Na'am.
Allah Ubangiji ya muku albarka.
Ina ɗan tambaya ne.
Bismillah.
Muna jin ka.
Hello.
Muna jin ka, je ka, muna jin ka. Ayya.
Hayya.
Hello.
Hello, muna jin ka, ce ga. Hayya. Kai. Hayya.
Network ɗin sai a hankali. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Abubakar Yahaya.
Na'am.
Kai tsaye ta ka ta da Awwal dan Fulani Zinta daga can garin Biu, Borno State, Biu Local Government.
To barkanka da warhaka.
Allah ya ɗaukaka malam, Allah ya sa malam ya wuce haka.
Amin.
Gidan rediyon nan kuma Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya sa ya wuce haka.
Amin.
Wanda ya assasa wannan abun alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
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 Gidan rediyon Progress gaskiya ba abin da za mu gaya muku kuwa zauna a wannan zauren kai da malam. Kun gama mana komai. Saboda haka dan Allah abin da nake so malam ya ƙara mana kira a kai, a ƙara wayewa mutane kayukansu.
Na'am.
Wallahi wannan canja kuɗin mutane sun mayar da shi wani abu kuma daban. Wasu yanzu suna sun buɗe kasuwan su, wai in ka kawo ₦10,000 wai za a baka ₦9,000. Abin da za a sayar da shi ₦15,000, in dai farin furi za a sayar a baka ko ₦10,000. Abin da ake mana a masara kenan in ka kai masara kasuwa. In za a ma tarasa kuma ya kwa zuwa 15,000. Dan Allah dan Annabi malam, dan Allah ya ƙara wayarwa mutane kai wayannan abubuwa fa in ba mu daina sai wannan ba bala'in nan da karuwa yake.
Gaskiya ne.
Dan Allah malam ya ƙara wayarwa mutane kai wannan in ba mu jawo musu daga karkiyar ribar nan ba kuma mun dawwama cikin wahala kenan.
Gaskiya ne.
Ubangijin Allah ya sauwaƙe mana, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa su koma gida lafiya.
Amin.
Amin. Muna godiya.
Amin malam. Amin malam.
Gaskiya ne wannan, wasu sun maida abun kuma.
Malam Abubakar, wato yanzu kafin na fito mun yi sallah.
Na'am.
Muna tsaye ana ta kokawa. Za a watse sai wani ya ce sai addu'a. Na ce to ai baka san matsalar ba ne. Ku kullum in an yi magana kukan ce sai addu'a. Na ce to shi Ubangijin mun fusata shi, addu'ar ma tukunna yanzu wata matsala ce don ya fusata a kanmu.
Ya Allah.
Saboda fushin Ubangiji ne ya sa duk wahalar nan da ake ciki.
Inna lillahi.
Kuma Malam Abubakar, mun sha faɗi a wannan gidan rediyon, na zana zunubai guda 30. Na faɗi illoli waɗanda zai samu wannan al'ummar, daga ciki akwai girgiza tattalin arzikinta. To wannan shine musifar da ake ciki. A duk lokacin da aka farar da wani abu, mu karan kanmu Ba mu da kyau talakawa. Saboda ya kamata ne a ce mutane su ji tsoron Allah, su tsare dokokin Allah. To in wani abu ya faru sai in ga kai ya kamata in cuce ka, ya kamata in rayu a kanka, ya kamata in danne ka. Yanzu mu ɗauka cewa mutumin da zai zo ya ɗauki dubun ka ɗaya don tsohuwa ce, kuma gashi an ce har yanzu ba a daina karɓa ba. Saboda kana son sabo sai ce maka to yanzu zai saye ta 800. Wannan fa ita ce ainun riba. Idan kana jin ainun riba shine azzabu bizahab, an-naira bin naira, naira da naira ce yanzu ake sayan ta ƙasa da farashin ta. Kuma mai wannan halin musulmi ne zai zo ya sallah, da Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya la'anci mai cin riba. La'ana Allahu al-akilur riba. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa wanda ya ci riba, kuma musulmai suna nan suna yi. Sannan dan me bambancin naira sabuwa da tsohuwa? Ba su da bambanci. Dan me zan karya maka kaya saboda mugunta? Mugunta ce ai, mugunta ce, ba wani abu ba. Shi kuma Allah a ƙa'idarsa duk wanda ya samu wata dama ya matsa ma al'umman nan, to ni ma zan matsa masa. Kada ka ɗauka cewa wai sai kaɗai mai mulki. Ko ni yanzu na samu dama ina da mai na sayarwa, saboda an rasa shi bari in matsa ma al'umma in tsananta mata, to wallahi tallahi sai Allah ya matsa mu. Kuma matsawar da Allah zai mun za ta zama ba ni kaɗai ba ne. Shi ne cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Yanzu a ɗauki kayan mutum saboda yana son sabon kuɗi ba shi da yadda zai ya kawo ya sayar ne, ka karya masa. Wai wannan sabon kuɗin saboda shi sabo ne, ratar ma da take tsakani wajen 5,000, saboda haka kayan 20,000 ne, amma sai a zo a saye shi a 15,000 saboda wannan. Kuma kai wannan mutumin kai kake kuka da gwamnati cewa ta matsa muku, kai yanzu ka samu dama akan talaka ɗan uwanka. Sannan wataƙila banki ta baka kuɗi a POS don ka ba wa mutane, ka kawo tsofaffin kuɗin a saka, sannan ka zo kana sayarwa da mutane wannan kuɗin. Riba ce. Na rantse da Allah in dai mutane ba za su daina wannan aikin ba, su daina tunanin sauƙi a cikin rayuwa. Wallahi in dai mutane ba za su daina wannan al'amarin ba, su daina tunanin wai Allah zai musu sauƙi. Dan me Allah zai sauƙi? Saboda komin addu'ar da za a yi idan aka fusata Allah, to abin da ya kamata ba addu'ar ya kamata a yi ba tukunna, tuba za a yi ma Allah. Sai an tuba an daina munanan ayyukan, to sai a zo a roƙe shi. Amma duk wanda ka saba masa Malam Abubakar ya fusata, to in ya hange ka zai ce ku rabu da shi, yana nan a cikin fushinsa. To har yanzu ƙara ma Ubangiji ake aikin fushin, har yanzu ƙara masa ake, yana ya fusata kuma ana ta ƙara fusata shi. Kuma malam wai wasu mutane ne masallata, ina maganar ƴan uwantaka da addini, ina la yu'minu ahadukum, ina cewa mutum ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa, ina magana wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, ina tausayin da manzo Allah ya koya wa mutane, wanda manzo Allah ko a sallah in mutane sun taru sai ya ja musu gajeruwar sura saboda tausayinsa da rangwamensa. Shi yasa ma ake kallon limamin da zai ja doguwar sura ya riƙe mutane, to bai samu koyarwar tausayi irin na annabi. Domin annabi yana jan gajejjerun sura dan kawai tausayin al'umma da irin tsayuwar da za su yi. Gashi dai jan su yake zuwa wajen Ubangiji, amma yana tausayin su. Ina tausayin al'umma yake? Wai yanzu waɗannan ƴan uwanmu ne wanda muke kwana cikin gari ɗaya, su suke saboda an ba su kuɗi su ba mu su karɓi tsohon su kai banki saboda an musu wannan, bari su kuma kuɗinmu za su saya, in zo da 10,000 su bani 8,000. Kuma mutum yana zaune yana sallah yana cewa wai Allah ya masa gafara. Ta yaya Allah zai maka gafara? Ko mutum yana zaune yana cewa akan wannan Allah ya masa sauƙi, ina tausayin ka yake? Bayan Allah ya tsine maka. Tsinannu ne masu cin riba, tsinannu ne. Wannan hadisin annabi ƙarara ya fito da shi, tsinannu ne. Sannan ba a sayan kuɗi da kuɗi jinsin su ɗaya da fifiko. Malam Bakar, naira 10 naira 10 ce, ko sabuwa ce ko tsohuwa ce. Naira 100 naira 100 ce, ko sabuwa ce ko tsohuwa ce. Naira 200 200 ce, ko sabuwa ce ko tsohuwa ce. Naira 500 500 ce, ko tsohuwa ce ko sabuwa ce. Naira 1000 Naira 1000 ce ko tsohuwa ce ko sabuwa, duk wanda ya sayi wannan kuɗin da sabon kuɗi ƙasa da wannan ya ci riba, kuma Allah ya tsine masa albarka.
A wannan gaban kafin ka
Saboda haka dole ne al'umma ta sani yanzu tana sa Allah fushi. Kuma wallahi wallahi billahi ka ji na rantse da Allah ko dole mutane su samu shugabannin da ba za su ji tausayin su ba.
Wato wani lokacin ko da gwamnatin ta yi abu da kyakkyawan niyya ma al'umma.
Dole ne al'umma ta samu gwamnatin da ba za ta ji tausayin ta ba. Ko mu gyara ko kuma mu zauna a haka. Ko mu gyara ko a tafi a haka. Yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa dama, in an yi haka sallallahu sultana la yarhamukum, Allah zai sallada muku shugaban da ba zai ji tausayin ku ba, zai ɗora shi akan ku duk yadda za ku yi. Wannan shine abin da yake damun mu a cikin wannan al'umma saboda tsabar zaluncin mu. Tsabar zaluncin mu malam. Kowa bai son ya taimaki dan uwansa. Yanzu mai POS ne watakila an ce saboda su manya ne kuma suna da hanyar da za su samu kuɗi, an ba su kuɗi misali a ce su ba wa mutane su karɓi tsohon kuɗi su kai, to sun zo sayan kuɗin suke. Wani ya zo saboda ya samu wata alfarma ya samu sabon kuɗin, ya zo sayan kayan ka ya ce ba zai saya akan farashin da ake sayarwa ba, sai dai ka karya don dole tunda kana son kuɗi, don ka rasa tsohon ka rasa sabon. Yanzu kayan ka na 20,000 ne zai saya 15,000, kuma ya ce maka yana da tausayi. Wanda tausayi kake da shi? Na rantse da Allah baka da tausayi, kuma baka da taimako, kuma riba kake ci, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi maka ba daidai ba. Wannan shi yasa muna da matsala. Muna da matsala.
Wato akwai wani abu da yake ɗan min ƙaiƙayi akan wannan gaban. Na ga abun ne to sai ina ta jin wani iri. Maganan kamar yadda ka faɗa kuɗi da kuɗi darajar su ɗaya da sauransu. Sai na ga da kuɗi da sai na ga kuɗi da transfer, da ruwan kuɗi da kuma transfer.
Sai dai in jinsin su ba ɗaya ba ne.
Su kuma a tsakaninsu kamar misali abin da na gani, wani ne zai kawo tsofaffin kuɗi saboda ana tunanin an daina karɓa ne, yana tsoro kar ya yi asara ɗin, zai kawo wa misali mai POS kamar miliyan haka.
Ban gane ba. 10,000.
Zai kawo mai POS, shi ya san hanyar da zai ɓatar da su. To amma kuma
A ba banki ne ta ba su hanyar damar yadda za su ɓatar da su ba?
yawwa, ƙwarai.
Ba banki ba ne ta ba? To a baka miliyan 10 sai a ce to za a baka miliyan 9 ko?
Sai a ce misali zan kawo, amma yadda za a caje ni.
Shi ne na ce ka ba da 10,000, ai ka ba da miliyan 10 a baka miliyan 9.
Eh, eh, ba wai za a baka kawai, a mayar maka su cikin banki, cikin account kai, sorry.
Ah, to ai shi, to an sai kuɗi da kuɗi.
Shi ɗin ma.
Misali, idan to ai dama abin da POS suke bayarwa suke, idan ka zo za a baka ne.
A su transfer suke.
Ko a su ai nasu akwai wani sauƙi da a ce ga kuɗi ga kuɗi an siye su.
Mm,
Suna da su ai nasu da sauƙi, saboda wasu malaman sun yi fatawar cewa tun da ma ai ana yin POS din tun ba a zo ga canjin kuɗin ba, za ka je kuma za a caje ka.
mm, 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 ana yi. Mm,
To wannan cajin, wannan wasu malaman sun tafi akan cewa network ne wanda kai ka saya aka kawo maka wannan kuɗin, suka ce ba shi da laifi.
mm, mm. Ka yi amfani da shi.
To amma abin da ake ciki shine rashin tausayin da masu POS din suka sa a ciki, saboda yanzu sun ƙara farashi ne ai, ba tausayi.
Eh, da suke sa ƙwarai. Ƙwarai, abun kenan.
To Allah su ma ba tausayin su zai ji ba, don ba su ji tausayin bayan Allah ba. Shi Allah ka'idarsa shine wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Amma ƙarara ba za su shiga cikin la'anar da ake magana ba, kamar wanda ya sai naira da naira da farashin ƙasa. Ka fahimta?
Mm,
Saboda wannan rashin tausayi ne ya sa shi, don ka matsu ne ya maka wannan cajin.
mm,
Shi kuma wanda ya matsu so ake a rangwanta masa.
mm.
Duk waɗannan matsaloli ne waɗanda suke nuna rashin tausayi Malam Abubakar, da karya kayan mutane a siye su ƙasa da farashin da aka saba. Dukkan su nau'i ne na ba mu da kirki a cikin zukatanmu, na kuma ba ma tausayin ƴan uwanmu, ba ma rangwanta ma ƴan uwanmu, saboda wai kowa in ya samu dama kuɗi ne.
Kawai shi kenan.
Shi yasa dama ai manzo Allah ya ce zamani zai same ku irin wannan zamanin idan ya zo kawai mutum bai damu ba kuɗi su zo kawai. Min aina akhazaha, min halal aw min haram la yubali.
Kawai.
Ta hanyar haram ta hanyar halal shi bai damu ba, shi dai kawai ya samu kuɗi. To idan rayuwar wannan ta zama a haka, to wannan gafilin mutum lalle rafkananne ne, rafkananne ne, babu shakka ya rafkana, saboda har ma dukiya ta rufe masa idanu, shi bai damu kuɗin su zo ta hanyar halal ba, bai damu ta hanyar su zo ta hanyar haram ba, bai damu su zo ta hanyar shubuha ba, shi dai kawai kuɗi su zo.
Wannan babu tausayi, wanda ya kamata a ce an ji tausayin al'umma ne. Ya kamata mu ji tausayin kanmu da kanmu. Kai dan uwana ne talaka, ka zo da kuɗin ka rasa yadda dan me ma zan ƙara maka caji? Network ɗin ai ba a canza shi ba, ba a ƙara masa cajin ba, to dan me na ƙara? Daidai yake da mutumin da ya je ya sai kaya ya ajiye dan ya tsada ya gallaza ma al'umma, saboda bayar da al'ummar ta iya sai ta saya. Kaga su ma la'ana ce a ciki. Saboda haka wannan al'amari ne wanda yake ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su gyara mu'amalarsu da Ubangiji. Amma wallahi billahi Malam Abubakar, in dai da wannan halin, ina tabbatar maka cewa Allah ba zai ji tausayi ba. Ina tabbatar maka kuma cewa Allah ba zai daina sallada azzaluman shugabanni akan mutane ba.
Gaskiya ba mu shirya ba.
Ba shirya ba.
Gaskiya.
Ai shi sa waɗancan ɗin a masallaci ma ake ta magana. A yi addu'a, a yi kaza. Na ce musu na yarda da a yi addu'a, amma wanda kuke roƙon sannan fa kun fusata shi. Saboda kuna cin riba, kuna luwaɗi, ko kuna zina, kuna danna haƙoƙin mutane, kuna gishu a cikin lamarin ku. Duk ba ku gyara ba, kuna zaluntar junanku, duk ba ku gyara ba, Allah ya hana ku shikenan sai ku zo ku ce a yi addu'a. Wace irin addu'a ce za a yi? Mutane ba su tuba ba. Idan gaskiya ake son to sai a tuba. Duk a daina.
Matakin farko to.
Yawa matakin farko, sannan sai ka zo ka roƙi Allah. Ba za ka fusata Allah sannan ka zo kana ce masa kaza da kaza, kuma gobe ma za ka je ka sake. Ka zo kasuwarka ka zauna ka yi abin da ka ga dama. Ka je ofis ɗinka ka zauna ka yi abin da ka ga dama. Ka je gonarka ka yi abin da ka ga dama. Ɗan kasuwa ya yi abin da ya ga dama. Ma'aikacin gwamnati ya yi abin da ya ga dama. Kowa ya tattara zalunci ya ƙunsa a zuciyarsa, yana son ya samu ɗan uwansa da ya fi ƙarfi ya danne shi. Wannan ita ce rayuwar. Kuma sa'an nan wai mutane su zo su ce a yi addu'a. Ko ka kwana kana addu'a Allah ba karɓa zai ba, saboda baka ma gyara ba. La yughayyiru ne ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In mutane suna son su gyara to su gyara, amma in ba su gyara ba wallahi ana cikin wannan wahala. Yawa shi Allah da gaske ne, tsare tsarensa ba mai canza su. Layi ne kawai, in ka biyo layi shikenan, in baka biyo ba shikenan. Ai duk zunubai ne suke sawa. Dama manzo Allah ya ce in zunuban ku kai wani guri za mu ba ku shugabanni marasa tausayi.
Shi kenan. Shi ne abin da ya
Marasa tausayi za a ɗora muku. Kuma wannan shine abin da ya dame mu. Kowa so yake. Yau ka duba yadda cin amana ya zama. Ko?
Ruwan dare.
Mutum ya auri mace yana cin amanarta. Mace ta auri namiji tana cin amanarsa. Mutum ya ɗauko ka ya danƙa maka amana ka ci masa amana. Mutum ya ɗauko ka ya ɗora ka akan dukiyarsa ka ha'ince shi. Yau har tsakanin uba da ɗa ana samun cin amana.
Correct.
Tsakanin mata da miji ana samun cin amana. Tsakanin gwamnati da talakawa ana samun cin amana. Tsakanin shugabanni da abin nan ana samun cin amana. Kai hatta tsakanin malamai da ɗalibansu ana samun cin amana. To shikenan da zunubai. Shi ne akan wannan mutane za su zo, za su gyara su gyara, in ba za su gyara ba a tafi a haka. Shi Allah bai damu ba, don ya ce duk in na kashe ku ba ni da damuwa, amma zalika ala Allah bi aziz.
Allah.
Wannan bai damen ba ne. Kana bauta ne ba don Ubangijinka ba, kana bauta ne don Allah ya ɗora maka kuma don neman rahamarsa. Saboda haka Allah ba damuwar shi ba ne, bayi ne. Dukkan mu bayi ne. Da shugaban ƙasa, da wane ne, da gwamna, da wane ne, da wani sifika, da ma wanda ba sifika ba, dukkan mu ba mai zuwa gaban Allah da riga. Tsirara ne, ya ce ku bayi ne, kuma sai yadda na ga dama zan yi da ku. Amma ga ka'ida, ku bi hanya ta sai in ba ku abin da kuke so. Ku nemi sauƙi na muku. Ai Allah ba nufin sai ne ya tara mana bala'i ba. Baya son mu ma da musifa. Amma yayi wasu abubuwa ya ce in kuna aikata za su jawo muku bala'i. Cin riba yana daga ciki, kashe rayuka yana daga ciki, zaluncin shugabanni yana daga ciki, fanɗarewar talakawa da ayyukan zunubai. Sai dai ka duba za ka ga mutum talaka, talaka yana zina da 'yar makwabci, mutum yana zina da matar makwabcinsa tsakani da Allah.
Ba abun da ba ya tsaya ji da talaucinsa ma.
Wato wannan shine mutane za su zo suna kuka kwanan baya ana ta magana dala ta tashi, kai tun yaushe ka tashi? Ita me yasa ba za ta tashi ba? Kai ba ka tashi ba, to dan me ka tashi?
Gaskiya.
Ai wani abu ne yasa ka tashi. Da kana kwance ne ai, wani abu ne yasa ka tashi, ita ma wani abu ne yasa ta tashi. Saboda haka dole mutane su fuskanci bala'o'i iri daban-daban, ba fata muke ba, amma wallahi sai an tuba. Abu ɗaya ne Malam Abubakar, na rantse da Allah, in duk yanzu za mu yi ittifaki da mai saurare na da ni kai da kowa da kowa, kowa ya yadda ya tuba ya ce zai bi Allah.
Na rantse da Allah, ka ba mu Allah sati guda ko wata, zai canza su.
Allahu Akbar.
Wallahi zai canza wannan abu. Ko kafara ba zan yi ba. Wallahi yanzu duk Najeriya nan su mutu ba. Kowa mai zunubi ya nemi yafiya, ya bar abin da yake aikata, a bar waɗannan munanan ayyuka. Wallahi tallahi Allah zai canza. Ya ce wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila amalan salihan. Mu mai gafara ne, matuƙar gafara. Kuma ni la yughayyiru ma bi qaumin, ba zan canza wa mutane ba hatta yughayyiru ma bi abin sun canza zan ba su. A mutum ɗaya fa ya zo cikin taron da Annabi Musa ya jagoranci ana roƙon ruwa. Duk mutanen da suka taru a roƙon ruwan nan ba mai zunubi sai mutum ɗaya. Shi ne ya ci amana, ya yi zunubai, ya yi abubuwa munana. Allah ya gaya wa Annabi Musa ya ce ba zan ba da ruwan ba saboda mutum ɗaya a cikin su yana laifi. Yanzu mutane nawa ne suke laifi?
Wanda ba sa yin nan 'yan kaɗan.
Ya ce saboda mutum ɗayan nan ba zan ba da ruwan ba. Ka gaya musu akwai mai zunubi a cikinsu, ba zan ba da ruwa ba.
Ɗaya ma tak.
Mutum ɗaya ne tal wallahi. Annabi Musa ya faɗa ya ce akwai wanda ya hana fa a karɓi addu'ar nan. Kuma ka dubi annabin Allah ne yake jagorancin addu'ar. Yanzu kan ka zo ka sa wani limami cikin ku azzalumi yana nan, me zai faru? Maganar gaskiya mu gaya mu kanmu.
Kai.
Saboda haka annabin Allah shi yake jagorancin addu'ar, amma Allah ya ce Musa, kun roƙe ni ba zan ba da ruwa ba saboda mutum ɗaya da yake cikin ku. Annabi Musa ya shela ya faɗa, sai mutumin ya rufe kansa ya yi nadama.
Ya san kansa.
Ya san kansa, shi ya san kansa. Yanzu dan ka zo kana maganar cin riba a masallaci, duk mutum ta ya sani. Wala ya sani, ko bai gaya maka ba ya san abin da ake faɗa. Shi yasa zaka ji wani lokacin an yi wa'azi wani sai ya koma gefe cewa da shi ake.
Yau kan fa malam ya taɓo mu.
Eh, da shi ake. Kuma ka ji mutum yana cewa yau fa an taɓo mu, to ya san yana yi.
Kuma ba wai ya zai daina ba ne ba. Kawai an taɓo mu shikenan sai wuce.
Bayan zai daina ba ne, tsabar tsaurin kai ne. To shi wannan mutumin yayi nadama da abin da yake. Sai Allah ya gaya wa Musa ya ce mutumin fa yayi nadama ya tuba. Dan haka yanzu za a saukar da ruwa. Annabi Musa ya ce a nuna masa mutumin, Allah ya ce a ni da shi ne.
La hawla wala.
To kaga lamarin yanzu da duk za mu tuba, duk wani mai laifi Allah ba sai ya fallashe shi ba. Amma wallahi idan ba mu tuba ba akwai ranar fallasa, yau mutubula sara'i tana zuwa. Kuma in mutum ɗaya zai hana a samu ruwan sama, to masu laifi za su iya hana Najeriya ta ji daɗi. Na rantse da Allah.
Wato wannan ma akwai garaɓasa ma a tuban ma. Wato in an je lahira mutum ya tuba Allah yana iya.
Ai ba maganar a tona maka, rufe maka ma za a yi kwata-kwata. Ai ma'anar gafara da larabci sunanta sutura.
Eh.
Shine na rufe aikin, na rufe laifin, ba mai iya sani har abada, kuma ba wanda zai iya sani. Shine mutane su tuba in suna so. In an tuba, daga cikin fa'idojin istighfari akwai samun kuɗi. In an tuba, daga cikin amfaninsa akwai samun dukiya. Me yasa ba za a tuba ba? Saboda haka mutane dole su koma ga Allah in gaskiya suke so. Kowa ya daina mummunan aikinsa. In ba a so shikenan a ce ba Allah ba za mu daina ba, ko duk abin da za ka yi ka yi. Kuma abin da ake nunawa kenan, yara ƙanana suna zina, yara ƙanana suna luwaɗi. Ba musulmai suke ɗiban ƴaƴan mutane suna zuwa hotel suna zina da su ba? Wani mutum ya zo yana kuka, a kan me za ka yi kuka? Ba mata ƴan mata suke shan ƙwaya ba, suna shan kayan maye, Allah ya hana. Ba hukumomi ne suke cin hanci da kansu ba? Ba mutanen gwamnati suna cin hanci, suna komai, suna rashawa? Duk aikin da Allah ya la'anci mutane muna ta yi. Eh, shugaba wanda yake yana da mutum sama da miliyan 2 ko miliyan 3 a ƙarƙashin sa yana ƙarya, kuma an san ƙarya ake, kuma wasu mutane su zo su yaba masa akan ƙaryarsa, kuma duk a ce sai mun gama lafiya, kuma a ce Allah ba zai matsa mana ba. Ka zalunci wancan, ka cuci wancan, ka ƙwace wancan, ka cuci wancan, ka yi wane ne, ka zo kuma kana ƙarya a rediyo ko a jawabanka. Sannan wasu mutane sun zo sun tare sun ce kai ne mai gaskiya, kai ne adali. Ba ta inda ka fuskanci adalci, amma ana naɗa maka adalci. Na rantse da Allah, kirarin da ake ma wasu azzalumai an san zalunci suke, ko sahabin annabi ba a masa wannan gaisuwa, ba a masa wannan kirarin, ko sahabin annabi. Kuma da wannan ƙarya ce za mu zo mu rinka cewa wai bari dole dai kawai mutane suna son Allah ya gyara musu su tuba, shine gaskiyar magana.
To Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Adamu Tokoro da Abubakar Yahaya, ina muku fatan alkhairi yadda kuka zo wannan gidan Radio International TV, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
To da farko sunana Abubakar Habu Rahama Sunusi Baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan Madina Kwatano.
Na'am, ina gudunmawarka ko tambaya?
To ni da Allah ina so malam ya ja hankalin matasa ne. Gaskiya har ga Allah yadda nake lura sai lokacin sallah yayi. To bai tambaya malam na so ja hankalin matasa ne irin wanda suke zuwa gidan kallon ball na yanzu haka an jima ko wani wasa da za a yi da ya ka tafi kuma lokacin sallah. To gaskiya ni wannan abun yana cin rai a rayuwata, za ka ga matasa, dukkan matasa ga su masu jini a jika, amma sai ga wai an je lokacin sallah yayi ba za su fito su zo su yi sallah ba, amma kullum kullum suna wannan gini. Wannan abun yana cikin rai, yake so da Allah ma ya ƙara jan hankalin wannan matasa su daina irin wannan abun, bayi da amfani, bayi da amfani shi.
Kan wasa da sallah.
Amma nan Allah ya saka maka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya, tashi lafiya.
Amin, muna godiya Abubakar Abu Rahama da wannan tambaya naka, kuma dama akwai wani abu wanda yake da alaƙa da wannan.
To shi dai matashi ya sani dama ce, ko ka gini ko ka rusa kanka. Samar da ɗan adam a bayan ƙasa, malamai sun tafi akan cewa dama ce wanda Allah ya ba mu ɗan adam, ko ya gina kansa ko ya rusa kansa. Matashi an ba shi dama da mutum ne matashi, kafin Allah ya ɗora masa alƙalami na zunubi sai da ya ba shi wasu shekaru. Da farko ba daga ranar haihuwarka Allah yake fara rubuta maka zunubi ba, sai da kai shekara 10, ka kai 12, ka kai 13, sai ka balaga, wataƙila ka kai 18 kuma ka kai 15 ko 16, sannan Allah ya fara maka. Damar da ya baka a baya dama ya baka dama ne don a shirya ka. Da ya zo ya ɗora maka alƙalami kuma ya saka maka ayyuka. Duk ayyukan da Allah ya sa wa mutane bai ci musu lokacinsu ba, ya ba su lokaci. Dama Allah ya ba su. Ka ɗauki yanzu azumi, ba a yin sa sai bayan wata 11. Ubangiji ya baka damar wata 11. In ka ga dama ka yi azumin nafila, ƙarin ka ne. Amma in Ramadan ya zo dole ka yi shi. Ka ɗauki aikin hajji yanzu, an baka dama. Shi a rayuwa gaba ɗaya sau ɗaya ake son sa, ba ma a shekarun ba. Idan ka yi shi sauran duka nafila ce za su zama. To duk waɗancan Allah ya baka dama. Ka ɗauki zakkar kuɗi idan kana da ita. Wata 11 za ka yi kana tara kuɗi, sai a na 12 sai ka cire. Kaga Allah ya baka dama na lokacin da za ka yi masa da'a. To ka ɗauki sallolin nan guda biyar. Duk wata sallah da ka sani ba ta wuce minti 15. Idan in tahajjud za a yi cikin dare. Kai ba sallar ma da take cin minti 10 a mafi rinjayen lokaci.
Gaskiya ne.
Minti 5, minti 6, minti 7. Idan ka ɗauki minti 10 10 sau biyar shine minti nawa? 50. Sallolin gaba ɗaya na wurin.
Minti 50.
Sannan da wurin da kwana ana da 24 hours, awa 24. To yanzu kana da awa 23 har da minti 10 a kai.
Har da minti 10.
Amma Allah yana kallon ka kana ci masa lokaci don kallon bal. Kai tsammanin za ka tsira? In baka 24 hours, a cikin 24 hours in ce ka bani minti 50 ka gana da ni kuma in maka gafara, kuma ka ce ba za ka yi ba, kuma ka yi tsammanin za ka gama lafiya?
Kacal.
Saboda raina Ubangiji da kai. Shi yasa za ka zo kana ihu, kana ɗaga ƙafa, kana bugawa. Na rantse da Allah, duk wanda damar ta kubce masa sai ya yi nadama. Shine mutuwa. Za ka mutu ba kai sallar ba. Kuma ita ibadar nan da kake kallo, Malam Abubakar, duk wanda ya tsaya ya yi ta, akwai alƙawarin Ubangiji na cewa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Zan rayar da shi rayuwa ta gari. Yanzu duk masu shiga wannan gurin, idan ba a yi sa'a ba, za ka samu daga masu satar kuɗin wasu su zo su shiga, sai waɗanda da kyar suka samu kuɗin suka zo suka shiga. Shi kuma Allah alkawarinsa shine da za ka je masallacin ka bauta mun, ni ne Allah, ya Allah ya rantsuwa, fala nuhyiyannahu, wallahi zan raya shi rayuwa mai kyau. Shi yasa wanda duk zai yi ma Allah da'a sai ka gan shi da kwanciyar hankali da wadata. Wanda duk zai saba ma Allah sai ka gan shi da tashin hankali. Waɗannan yaran da duk suke waɗannan, talauci ne yake damun su yanzu. Ka je ka tsaya ka gani, wallahi talauci ne.
Ka tambayi waɗanda suka zauna suke sallah a masallacin, billahi lazi sun fi su kwanciyar hankali. Kuma wannan mutum ya je ya yi assessing ya gani, su da kansu za su faɗa mai bauta ma Allah nan ya fi waɗannan da suke shagaltar da kansu ba sa sallah samun kwanciyar hankali. Kai ko tafiya suke, wancan ya fi waɗannan nutsuwa. Ko neman su za a yi kuma a yi hulɗa da su, wancan da ya yi ɗin shi ya fi samun damar waɗanda za su yi hulɗa da shi sama da waɗannan. Saboda a yanzu idan aka zo aka tara su, waɗannan kan za a ce yan iska ne. Duk wanda aka kawo ya ce akai waɗannan yan iska ne, ku rabu da su, a je su a gefe kawai. Wannan shi kuma ba za a ce mutumin kirki ne. To haka rubutun yake a gun Allah. Idan jama'a ta maka shaidar ɗan iska ne, kai ɗan iska ne. Idan jama'a ta maka shaidar kai bawan Allah ne, bawan Allah ne. Saboda haka ko a anguwar idan ka zo sai a ce yan iska nan sun taso suna ihu, haka ne? Ba dama a kalli mutanen da suka yi sallah a masallaci suka fito a ce yan iska nan sun taso, wallahi ba a isa ba. Akwai wanda ya isa ya faɗi wannan?
Babu.
Saboda haka wannan shaidar kawai ta ishi mai hankali ya kama bin Allah. Sannan kuma za ka samu annabi ya ce akwai wasu aswat waɗanda waɗannan saututtukan Allah an ce su ne saututtukan wawaye. Jiya na faɗi wannan maganar a wata lacca da muka yi a can. A cikin mutane Bahaushe yana cewa akwai soko, a cikin mutane akwai sakare, a cikin mutane akwai wawa. Bahaushe ne yake wannan magana. A cikin mutane akwai dolo, ya ce a cikin mutane akwai gaɓo. To masu ihu nan su ne gaɓaye, kuma gaɓo ya fi soko, ya fi sakare, ya fi dolo, ya fi wawa. Wannan annabi da haka ya ambace su ya ce masu ihun nan su ne saututtukan ahmaq wanda ake kiransu gaɓo. Ta ya za ka yi ka yadda a rubuta ka cikin gaɓayen mutane, ka zamanto gaɓo? So matasa dama ce, ko kai amfani da ita ka gina kanka, ka koyi sana'a, ka koyi ilimi, ka riƙe addini, ko kuma kai wasa da matasiyarka lokacin samartakarka ta lalace ta ƙare a banza. Yanzu kamar yadda ake bin mutane, ai matasa ne, daga wani mutum yana cewa sai ka yi. To da irin wannan ne za ka zo ka ce mun sai ka yi, ka riƙe min kuɗi ma a banki ka hana ni in samu kuɗi, shine sai ka yi. To in kai kam ya za a yi, ni ya zan yi kenan, mutu? Wai yanzu a wannan halin ne zan zo ina bin ka?
Kuma baraka ba.
Ai yanzu mai hankali kam duka ya san ma menene zai a wannan hankali, ai ba zan bi ka ba in dai ina da hankali, tunda na gani ka yi kuɗi na ma ka riƙe ka hana ni, to me za ka zo ka ce mun na yi? Kuma dan me zan zo ina zuga ka sai ka yi? Ni ma zan je da iya bakin ƙoƙari na ta hanyar ilimi, ta hanyar addini, ta hanyar sana'a, don in sama ma kaina mutuncin da zan riƙe kaina. Amma ɗan adam ya zo ya lalace wai ya ƙare akan layin kallon fina-finai, akan kallon bal, akan wata shiririta, duk a nan ake. Kaga yaro bayi da zuciya wai sai an sha kulob ɗinsu, don haka za a yi dambe da wani, a nan ne yake da zuciya. Amma shi bai sanya zuciya da bai ilimi ba, bai sanya zuciya ya sana'a ba, bai sanya ya abin nan, bai sanya zuciya ya yi addini, ya koyi sana'a, ya yi ilimi ba. Shi bai san wannan zuciyar ba, sai dai kawai an sha su bari a yi faɗa. Har ma ka ga wasu ƴan kulob ɗin wasu yi attacking ɗin wasu. A filin ma sai ka ga har sai an gayyato 'yan sanda an jefa musu tear gas akan zunubi. Akan zunubi sai an jefa mana tear gas. Dan me za mu zunubin? To mu haƙura mana.
Ya Allah.
Akan zunubi sai an jefa mana tear gas. Malam Abubakar ya sha faɗi cewa duk harkar lahira kyauta Allah yake barin ta, duk harkar zunubi sayanta ake. Yanzu sai sun biya kuɗi za su shiga wannan gurin. Yanzu inda za ka zo masallacin ka kira sallah ba za su zo ba, kuma idan sun zo addu'a ma za a musu bayan an yi sallah, sai an musu fatan alheri, an yi musu fatan su gama lafiya, ba ko kobo. Amma wannan da yake aikin zunubi ne sai an yi. Yanzu haka in ka je bakin stadium sai ka samu police da yan da bulala da wane.
Ina ga nasu.
Ka taba ganin wani an zo an tsaye da shi a bakin masallaci sai an yi bulala kare shiga?
Babu.
To kuma in ya shiga masallacin biya zai yi?
Babu.
Sallama fa zai iya shiga masallacin yayi addu'a yayi sallah, Allah ya gana da shi ya tafi lafiya. Wannan kuma sai ya biya kuɗi, kuma sai an masa bulala. Kuma ka taɓa ganin duk bol ɗin da aka taru a duniya ko gidan kallo da ake, ka taɓa jin wanda ya an taru kawai ya ce a kawo ma annabi salati?
Babu. Ba taɓa ba.
To da me ma zaka je gurin? Ka taɓa jin an yi wannan taron wani ya ce to a yi ma annabi salati? Ka taɓa ji? Oh! Ai daga nan ya isa cewa ka lalace. Daga wannan abun ya isa cewa mutum ya lalace a wannan gurin. Saboda haka matasa ku yi amfani da damar. Kullum ana gaya musu su yi amfani da dama. Idan ta riga ta kubce fa to ba za ta dawo ba.
Gaskiya ne. To saboda lokaci, akwai wanda ya yi magana cewa malam ya ɗan ja hankali akan kula da lokacin sallah, saboda yanayin lokaci yana canzawa yanzu, amma wasu suna yin sallah da wuri, musamman kamar sallar la'asar ɗin nan.
Eh, wannan gaskiya ne. Daga cikin sharuɗan ladan, ladan ne yake da wannan matsalar. Ka san shi yake kiran sallah.
Shi yake kiran sallah ba.
Shi ne kawai kuna zaune sai ku ji ya cara.
In bai yi ba dai kuna nan kuna jira.
Shikenan bayan Allah nagartattu sai ga suna ta faman yin alwala. To akwai kuma limaman da su kuma ba sa kula da ladanan su, kawai in ladan ya kira shi ma sai ya alwala sai ya zo a tada sallah saboda ya yarda da liman. To yana daga cikin sharuɗan ladan ya zama arifun bil awqat, masani ne da lokaci. Duk yadda lokaci yake caccanzawa dole ladan ya bi wannan ka'ida. Ya yi reporting ga liman cewa lokaci fa yau ya sauka ko ya haura. Dole ne ka bi wannan. Saboda Malam Abubakar, ɓarnar da take faruwa idan ladan zai kira sallah lokaci bai yi ba kuma ai sallah. Malamai sun tafi akan cewa ka tada sallah saura minti 1 lokacin ta ya fita ya fi maka alheri da ka tada sallah saura minti 1 lokacin ta bai yi ba.
Saura minti 1 ya shiga.
Domin ita wancan ta riski lokacin ta yi, wannan kuma bata riski lokacin ba bata yi ba.
Gaba ɗaya ma.
Yawwa. Don haka dole ladanai su sani. Sannan kuma wani hatsari na biyu shine yanzu azumi ake fuskanta. Za ka ranga da kiran sallah magariba bata yi ba, mutane su sha ruwa, kai ka sa su. Saboda da yawa sun dogara da ladanai. Don haka daga cikin sharaɗin ladan dole ya zamanto masani akan lokaci da caccanzuwar lokaci. Banda sauran sharuɗa. Wannan sharaɗi ɗaya ne saboda shi ya shafi wannan. Don haka muna jan hankalin ladanai da limamai ake yin sallah akan lokaci saboda kada a sa mutane su yi asara.
Na'am.
Don za a yi asara idan lokaci bai yi ba aka yi sallah ba ta yi ba. Wannan shine abin da fatawar malamai suka tafi a kanta.
Na'am.
Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye lokuta. Allah ya taimake mu.
Daga ƙarshe kuma lokacin
Na'am. So da ƙarshe wannan gidan rediyo muna masa fatan alheri ƙwarai da gaske saboda abubuwan da yake gabatarwa na alheri. Kuma jiya nake ji ana ta hira da mutane cewa sun an cika shekara 7. To muna addu'a ga gidan rediyon da shi daraktan mai kafa abu da ma'aikatan gidan rediyon. Muna roƙon Allah ya taya su, Allah ya musu mafita, kuma Allah ya sauƙaƙa musu al'amuransu. Masu saurare su ma muna musu addu'a Allah ya yi albarka. Wannan gidan rediyon Allah ya sanya mishi albarka, kuma tsare gidan rediyon daga dukkan wata fitina. Duk wani abin da zai jawo masa cikas muna roƙon Allah ya kawar masa. Duk abin da zai ɗaga gidan rediyon ko muna roƙon Allah ya bashi wannan dama, domin gidan rediyon ya ba da gudumawa da ba za ta iya lissafuwa ba akan rayuwar al'umma. Wannan shine gaskiyar magana. Shekara da shekaru mutane sun amfana, kayukansu ya waye, ya waye a addini, ya waye a rayuwar duniya, ya waye a siyasa, ya waye akan kasuwanci, kai komai da komai za mu iya cewa wannan gidan rediyon ya wayar da kan al'umma. Saboda haka muna yi ma gidan rediyon addu'a ta musamman. Allah Ubangiji ka yassara musu al'amura, Allah ka ba su da sauƙi, Allah Ubangiji ka taimake su, ka yi musu jagora, ka ɗaga musu abin nan wato darajar su. Ubangiji dukan wata fitina ka kawar musu. Allah ka zaunar da mu lafiya ka kuma ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasar muna mata addu'a Allah Ubangiji ya sa ta zauna lafiya. Zaɓuɓɓuka da zai Allah ya sa a yi a gama lafiya. Kuma sannan muna danƙa Najeriya a hannun Ubangiji, domin Najeriya ni a gona sai Allah. Duk wanda ya ce Najeriya zan ce sai Allah, amma baka isa ka ce min wai Najeriya sai wani ba. A Najeriya sai Allah. Don haka muna roƙon Allah ɗin ya sa mata ɗauki, ya ba ta gudumawa, ya sa mata mafita, ya kawar mata da dukkan fitina da dukkan wasu abubuwa da suke faruwa wanda ba a so a ji su, ba a so a gansu, ba a so a ji su. Allah Ubangiji ya mana mafita. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.